Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar dubin wani matashi ɗan kilisa ta cika bayan da ya bankaɗe wani yaro ɗan shekaru 2 a duniya tare da falla masa adda aka. Sai dai maganan nan da nake maka mai sauraro, mahayin dokin har ma da dokin tuni dai sun samu wajen zama a gidan ɗan Kande. Za ku ji yadda wani saurayi ya hallaka budurwarsa a nan Kano bayan da aka shafe sama da shekaru 4 ana soyayya da sunan cewa za a yi aure, amma dai daga bisani ya kasa danne kwalamarsa har ma dai a ƙarshe ya ɗauke ta gami da tsindima ta a kogi. Sai dai tuni rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta cika hannu da shi. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga rundunar 'yan sanda ta ƙasa shiya ta ɗaya da ke nan Kano, a inda rundunar ke ambata cewa biyo bayan wani rahotanni da suka ji cewar wai ta kama shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. Wannan ko kaɗan dai ba haka lamarin yake ba. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa Olumuyiwa Adejobi ya sanya wa hannu, ya bayyana cewa sashen na musamman na ofishin babban sufeto ɗin ya gayyaci Muhuyi ne kawai wacce runduna tun bayan wani ƙorafi da ya karɓa daga wani mutum Bala Muhammad Inuwa kan koke-kokensa a kan shi Muhuyi, wanda kuma ƙoƙarin su na tabbatar da komai an yi shi bisa ƙa'ida aka gayyato shi domin dai a ji ta bakinsa. Yana mai cewa rundunar ba za ta taɓa yin wani al'amari domin dai cin zarafin wani ko kuma yi masa ba daidai ba. Bari kuma mu dawo nan Kano mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Garin Malam, a inda rahotanni ke bayyana yadda wata matashiya mai suna Khadija Ibrahim ta riga mu gidan gaskiya bayan da ake zargin wani saurayinta da suka yi shekaru 4 suna soyayya. Ƙarshe dai shine ya hilace ta gami da jefa ta wancan kogi. Wannan dai yana zuwa ne biyo bayan batan daban da Khadija ta yi kwanaki 2 ba ta gida, wanda kuma a ci gaba da tsananta bincike aka gano wata gawa a cikin wancan kogi da ke garin na Garin Malam, wanda kuma bayan ɗauko ta ne aka gane cewar lallai Khadija ce. To sai dai a iya cewar allura ta tono garma, musamman ma da yadda bayanai ke ƙara biyo baya cewar shekaru 4 da suka shafe da saurayin nata ana soyayya, wato dai Yakubu Ibrahim, mai faruwa ta faru da har ta kai ga juna biya shiga tsakani, kamar da yadda mahaifinta ke cewa.
Muna zuwa ina sauka ni na fara budawa ma na ganta ita ce, na ce zahiri ita ce. A yanayi da na ganta a yanayin ta mutu, kuma yanayin da muka gani da aka zo lokacin da aka zo ma'aikacin ya ɗauki hoto iya fuskar ta ya ɗauka, sannan muka ɗora ta aka tafi kura aka je suka nan ma suka haska iya fuskar ta, to da kaya a jikinta ba a cire an ga abin da suka yi mata ba sai daga baya. Bacin mun dawo gida nan ma an mata wanka za a yi mata sutura, sai kuma wani yayana nan shine ya zo ya ce bai yadda ba, sai ya je ya ga yanayin jikinta, shine ya shiga ciki ya je ya isa aka kwaɓe ta ya gani ai yarinyar an ɗaure mata hannu nan, kuma sannan an ta dukanta ne har ta mutu. Duka ne haka na duka kawai, an daddake ta ne, duka ne yasa duk jikinta ya yi rudu-rudu haka, don har fatar ta nan ta tashi ta daddaye saboda duka, da hannayen cikin ta nan da fuskar ta nan da hannayenta da ƙafafuwanta duk dai ga nan duka ne. To shine he ma'aikata suka ce to ai dole yanzu sai an zo an ɗauke ta an koma da ita asibiti an daɗa yau wannan ɗinta su bincike sosai a kai.
To yanzu misali kai a matsayinka na mahaifinta, wa kake zargi da ya kashe maka ya?
Eh to wanda nake zargi kawai wannan yaro Yakubu Ibrahim shi muke zargi. Daga baya muka ji ma bacin sun ya nuna sun bata da wannan din, sai kuma muka ji ma har ya kai kuɗin auren sa ma gidan wata. Daman dai kawai abin da ya shirya ganin ya yi mata wannan juna ya ci ya cuce ta ya zalunce ta, shine i kawo din ma har suka ɗebi sanadin da suka rabu. Hukuma abin da nake so ta yi kawai hukuma ta biya wannan yarinya hakinta, neman mata hakinta shine mafita.
Sai dai a nata ɓangaren mahaifiyar Khadija ta bayyana cewa lallai abin da ya faru hakan ne, to amma dai su kansu wai bata ankara ba kasancewarta mahaifiyarta da suke kwana a ɗaki su kuma hantse tare har sai da juna biyun ya kai watanni 5.
Eh, na ji raɗaɗi a raina, raina kuma ya ɓaci. Sai na zo na same ta, sai muka mata tambayoyi. Ita ke ce mana tabbas shi ya yi mata ciki, shi saurayin na Yakubu, sunansa Yakubu.
Wanda kuka yi alkawarin zai aure.
Yawa, eh, shi ne na. Sai muka tambaye shi, ya karɓi waya, akwai waya a hannunta, sai ya ce ta bashi wannan waya zai siyar zai yi amfanin gona. Sai na ce masa to ya karɓi wannan waya.
Ni ta ce ko shi ya siya?
Sai ya sai mata. Sai izu sai take cewa kuɗin ma ba zai ishe shi ba, daɗa masa 4,000 ne kam. A hannuna ina da je gurin ummanki in tana da kuɗi mu ta daɗa mana mu daɗa zan ranta mu. Sai na gamce to na ɗan 4,000 Na bashi zancen waya kamar zai biya.
Tunda ke kin saki jikinki cewar sarki.
Yawwa, sosai ma kuwa. Sai na ba su. To kuma da zancen wannan al'amuran ya ga ya faru, sai kan ci ba zai siya wannan waya ba. Kuma kada kuma kiran shi ta ba yi ba saurayinta ba ne, kada kuma kiran shi ba saurayinta ba ne. Ina ta mata da yawa nan a barazana ga.
Tun daga karin.
Yawwa, na zo gida bata biyo ni ba, sai na kira na lamba waya ta a hannunta, na ce baban ta kira mun waya.
Tun da wayarki tana hannun.
Dan ta waya tana hannunta, sai ya kira mu na waya, sai muka je ta arifi. An jima muka je ta arifi. Can yan uwana suna ta kira na a waya su gaya mun wannan fa mutumi Hadiza ba ta annan fa take ba. Da ta tafi ce ta da bata dawo ba, bata dawo ba. To kuma babu waya. Sai da gari ya waye sai ta turo min yaro ya aka yi na rufe waya za a yi magana da ni. Sai na ce wallahi ban bata hannu, tana hannun Khadija. Sai su to Hadiza bata kwama tun daga wannan kira da aka yi mata to bata ba dawo ba.
Amma ba ki taɓa lura wani alama ko wani abu na?
Allah yariya da mai alkunya ce ko mai alkunya ce ba taɓa sanin ka ma tana al'ada ba, wanda ne gane wasu al'amura nata ba taɓa sani ba. Ta shigo cikin al'amuran mu hukuma ta dafa mana ta ga halin da aka saka mu a ciki. Inda kan misalin ko da yi mata cikin nan ya ce ya karɓi cikin nan, mun haƙura mun karɓi kaddara. To kuma ya kasance da wannan cuta da zalunci da aka yi mana yau, don wannan kamar zalunta mu aka yi da ni ga ya harba ta da rayuwarta. Na tsinci labari ya ƙona min rai, na yi kuka, na yi kuka, na kuka, abin ya ƙona min rai sosai.
Wani kira ba bisa kuma a wannan garin an ce kamar wannan ne kashi na biyu. Menene kiran ki ga iyaye da su sauran iyaye maza da mata da su kansu 'yan matan ma haka?
Ni to ina kiya masu wannan kamar misali ya zama masu izina da kowa da kowa to lura.
Yanzu haka dai rahotanni sun bayyana cewar Yakubu Ibrahim na hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano domin dai ci gaba da bincike, wanda kuma idan Allah ya so a shirinmu na gaba muna tafe da yadda lamarin zai kasance. Can kuwa daga jihar Kaduna, rundunar 'yan sandan jihar ce ta tabbatar da kama wani matashi bayan da ya ba da hayar a hallaka wani makocinsa a kasuwa. Rahotanni dai sun bayyana cewa wanda ake wa lakabi da Baba ya ɗauki hayar wani mutum ne da sunan cewa a hallaka wani makwabcinsa, wai dan kawai yana haushi da takaicin cewa ya fi shi ciniki a kasuwar. To sai dai ka san da yake mai sauraro, akan ce idan da ragowar shan ruwa a gaba, wanda aka gayyato domin wannan aika-aika bayan an haɗa baki da wani ma'aikacin asibiti aka kuma sayo waccan bindiga har ma da ba da ladan gaban naira 15,000. To sai dai wanda aka sa ya je wannan aika-aika da kansa ya kai kansa da kansa gurin 'yan sanda. To sai dai gabanin haka wannan ma'aikacin lafiya wanda tun da fari shi aka fara samu cewa yake.
Akwai abokina Musa, yana da abokin hamayyarsa ko kuma abokin kasuwancinsa wanda ba sa ga maciji da shi.
Mm. Mm. Mm.
So sai ya zo ya same ni ya ce lallai abubuwansa sun durƙushe sakamakon ƙwace masa kwastomomi da shi Musa wannan baban gida ya yi.
Mm. Eh.
Don haka yana munafuntarsa a wurin kasuwa, ya daƙile mai komai da ta dalilin cewa idan mata suka shigo suka sayi kayansa, yakan bi su hanya ya ce musu nawa kuka sayi wannan kaya.
Mm.
Idan suka faɗa masa sai ya ce ku zo nan za ku samu wannan kaya a low price. Da haka ya ɓace masa kwastomomi, ya lalata mai kasuwa.
Mm. Mm.
Sannan kuma idan ya yi wabin ɗin kaya zuwa wani gari, sai ya bi baya ya je ya kwashe numban wannan mutumi. A ƙarshe sai ya ce shi gaskiya matuƙar baban gida yana nan a raye, gaskiya ba zai bar shi kasuwancinsa ba domin ya ɓace komai da komai.
Mm. Mm.
Sai na ce amma akwai wani wanda zan kira shi in haɗa ka da shi. In ya so sai ku gama maganan ku da shi, ni dai ban san ya za a yi ba.
Mm.
Kawai sai na nemi numban shi Ismail. Eh, sai na nemi numban shi Ismail.
Mm.
Da Ismail ya zo shi sai na ce masa wannan abokina ne kuma ya taimake ni a rayuwa, mun zauna da shi a kasuwa.
Mm.
Amma ga shi yana da wata matsala muhimmiya, ku tattauna da shi.
Mm. To a likitancinka ko kuma a harka wannan mutum nawa aka taɓa kawo maka damar cewa ka kashe su ko ka kawo wanda zai kashe su?
Mu taimakon rai muke, ba zai yiwu a ce likita ya kashe mutum.
A'a, a'a, ina so in tambaye ka. Wannan badawa kai a taimake shi ko badawa kai a kashe shi?
A fagen aikina nake maka magana.
A fagen wannan muke magana.
A fagen wannan na taimaka wurin a kashe mutum.
A ba ka taimaka ba, ka ba da ne a kashe shi ko ka ba da ne a taimake shi?
Na ba da ne a kashe shi.
Saboda me?
Sabida sharrin shaiɗan da kuma son zuciyarmu da kuma shawara da wannan bawan Allah ya bani.
To yanzu kaddara an kashe shi, ya za ka ji?
Gaskiya da na matuƙar da na sani, kuma ko ranar da aka karɓi wannan abun ni aka ba mawa.
Eh, amma kai aka ba bindigai, kuma kai ka nemi wanda zai kashe ka bashi.
Tabbas haka aka.
To sai dai shi ma baban gida wanda dama shi aka nemi hallakawa ya bayyana cewa ya gode wa mahalicci domin kuwa ba don irin taimakon da aka yi ba har Ubangiji ya kawo ƙarshen lamarin da dai tuni yana lahira.
Alhamdulillahi ala kulli hali, na gode Allah da Allah ya sa wannan abun bai kasance a kaina ba. Gaskiya a kasuwa yanzu in na koma ina jin ma kusan in ce kwanciyar hankali yanzu akan bisa da.
Da wancan ya so son zuciya ya bi shi aka aikatar da wannan abu along the way Allah ya sa muka kama su, da yanzu shi ma yana cikin su. Amma irin haɗin kai da ya ba mu shi sanya muke cewa aikin tsaro aiki ne na kowa da kowa.
Rundunar Rundunar 'yan sanda ta jihar ta Kaduna ta tabbatar da cewa tana ci gaba da bincike, kuma da zarar ta kammala za ta miƙa su gaban kotu. To Allah dai ya kyauta ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.